الله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna miƙa godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda cikin ikonsa da baiwarsa da rahamarsa ya ba mu aron rayuwa muka halarci wannan yini na ranar Juma'a 19 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa wato Madina shekara 1445. To da ke lokacin bai da yawa, ina sake addu'a ga shi wato Professor Malam Ashek Lawan Abdulrahman da yake gabatar mana da tafsiri a wannan guri. Sannan kuma akan gayyaci mutane maluma manya su zo don su wato gabatar da muhadarori a nan. Amma sai gashi ba a samu malaman ba saboda aiki ya musu yawa, sai ni almajirin almajirinsu aka wato kira ni. In ba dan ɗa'a ba, ni ban kai na zo na zauna a nan ba, saboda ni ko a reshe ma ba na cikin wanda ake ƙirga su a cikin malama. Amma shi malam gashi bayan matakin reshe, matakin local government, matakin ƙasa, matakin ƙasa da ƙasa, malam yake gabatar da tafsiri, wanda wannan gurin tafsiri yana ɗaya daga cikin manya-manyan guraren tafsiri. Saboda haka muna roƙa ma malam Allah, Allah ya ƙara mai albarka, Allah ya ƙara ma rayuwar malam albarka, ya Allah ka ma iyalan malam albarka. To ni rabona ma da na zauna da professor guri guda, ina ji tun 2019 lokacin da nake project defense dina, sai wa Allah ya kawo ni, Allah ya kawo dalili muka zauna da professor guri ɗaya. To na gode ma Allah bisa wannan ni'ima da Allah ya mun. To ni insha Allah dan uwana kuma malami na Malam Abubakar Shitu Alaramma ya gabatar da abin da ya shafi haƙuri. To ni insha Allah zan yi bayani akan wato addu'a, wanda abubuwa ne guda biyu daban-daban amma suna da alaƙa tsakaninsu. Saboda idan musiba ta samu mutum zai yi haƙuri kuma zai yi addu'a. Idan muka ɗauki Annabi Ayyub alaihi salam, a lokacin da Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, ya yi haƙuri, Allah ya yaba mai, ya yi haƙuri, sannan kuma ya yi addu'a. Ko wa ayyuba iznada rabbahu anni masani yadurru wa anta arhamur rahimin. Da Annabi Ayyub a lokacin da wato cuta ta shafe shi, sai ya ce, ya Allah, cuta ta shafe ni, wa anta arhamur rahimin, kai ne mafificin masu jin kai. To abin da zan yi bayani akan addu'a ne, akwai ayoyi na Alƙur'ani da kuma maganganun magabata da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ga Allah, tsakani da Allah, daga cikin abin da yake burge ni a gurin wannan tafsiri shine akwai addu'a. Kuma daga cikin addu'o'i ba abin da aka fi ba muhimmanci kamar suratul Fatiha. Idan lokaci ya bani dama, zan ɗan taɓo wani abu akan abin da ya shafi suratul Fatiha. To ita dai addu'a ibada ce. Addu'a huwal ibada. Addu'a ita dai ibada ce. Dalili shine qala subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, fad'u Allah mukhlisina lahu din. Wato ya addu'a ku kira Allah mukhlisina, kuna masu tsarkake shi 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 kadai, ba ku haɗa shi da kowa gurin bauta, lahu din, sannan kuna mai da addini zuwa ga Allah. Ikhlasu du'a, fadalla anna du'a dinun yajibu ikhlasu lillahi azza wa jalla. Hakan ya nuna mana addu'a addini ce, sannan kuma wajibi ne duk lokacin da musulmi ya tashi yin addu'a yayi dan Allah, ya kuma roki Allah shi shi kadai. Sai umarni da addu'a da Allah yayi, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah Ubangijinku ya ce ud'uni, ku kira ni, astajib lakum, zan amsa muku. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, waɗanda suke girman kai game da bautata. Bautata a nan shine addu'a. Duk wanda yake girman kai game da addu'a, Allah ya ce sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga wutar jahannama suna wato kaskantattu. Allah ya kare mu daga shiga wutar jahannama. Sannan akwai innal ladzina yastakbiruna an ibadati, ibadati a nan shine addu'a. An samu hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, man lam yas'alillah, duk wanda baya roƙon Allah, shi ba ruwan shi kawai, baya addu'a, to yaghdab alayya, Allah yayi fushi da shi, ko Allah zai yi wato fushi da shi. Sannan wato fas'alullah ayyuhal mu'minun, ya ku masu imani ku roki Allah, watlabu minhu kullu hajatikum, sannan duk wata buƙata ko babba ce ko da karama ce ku roki Allah. Saboda me? Wa in yamsaska Allahu bidurri, idan Allah ya shafe ka da wata cuta, fala kashifa lahu illa hu, ba wanda ya isa yaye maka wannan cuta sai Allah. Wa yuridka bi khairin, idan Allah yana nufin ka da alkhairi, fala radda li fadli, ba wanda ya isa ya mayar da falala Allah subhanahu wata'ala a suratu Yunus. Sannan daga wato Abu Huraira an sake samun wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sarrahu an yustajaba Allahu lahu fi shada'idi, duk wanda yake so a lokacin da ake tsanani Allah ya amsa masa addu'arsa, kamar wannan lokaci wato da ake cikin tsanani na rayuwa, to me zai yi? Fi shada'idi, a lokacin da ake tsanani, wal karɓi, da lokacin da ake bakin ciki, ake cikin bakin ciki, falyakthiru du'a a fi riqa'i, shi ma ya yawaita addu'a a lokacin da yake yalwa, yake cikin farin ciki, lokacin da baya cikin kunci, to yayi addu'a. Duk wanda yake addu'a a lokacin da ake wato tsananin, wato lokacin da yake cikin arzikinsa, yake cikin farin ciki, amma bai manta da Allah ba, yana roƙon Allah, to idan an zo lokacin tsanani yana yin addu'a, Allah sai ya amsa masa. To saboda haka mu dage gurin yin wato addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wani hadisi, ba wani musulmi wanda zai roƙi Allah, wannan addu'ar da zai yi in dai har ba saƙo ba ce, yayi ma wani mugun addu'a, wannan saƙo ce. Sannan ba addu'ar yanke zumunci ba, face Allah sai ya bashi ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku. Imma an yu'ajjila lahu da'watu, ko dai Allah ya gaggauta mai amsa masa addu'arsa. Ɗaya kenan. Aw yudkhiraha lahu fil akhirah, ko Allah ya ajiye mai ita sai ranar tashin alkiyama Allah sai ya bashi wannan ladan addu'a. Duk bawan da yake addu'a yake da yaƙini, to Allah ya amsa masa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda aka mai arzikin zai ɗaga hannu har ya roƙi Allah, to an bashi wato arzikin amsa masa addu'a. Sai dai mu muna da gaggawa ne, mutum sai ya ce wai yayi ta addu'a, yayi ta addu'a har yanzu, har yanzu. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin alkiyama akwai bawan da za a kawo shi gaban Ubangiji a nuna mai ladan addu'o'in shi da ya yi waɗanda ba a biya mai buƙata ba a nan duniya, amma duk an amsa mai, sai ya ce, ya Allah, ina ma da tun da ka halicce ni da ma nake addu'a, ina ma da ma ba a taɓa amsa min addu'a ta ba, duk an ajiye min sai ranar tashin alkiyama aka bani. To saboda haka idan muna addu'a Allah yana amsa mana, matuƙar mun cika sharuɗan wato addu'a. Sannan yana daga cikin ladduba na addu'a, idan mutum ya zo yin addu'a to ya roƙi Allah, sannan mutum kar ya yawaita raki. Ke ce kin je gidan wance, kin ce wallahi, ai wallahi gidanmu ba ɗora tukunya ba. To me za ta miki? Ita ma a gurin Allah take nema, ki roƙi Allah, shi ne wanda arzikin shi baya ƙarewa. Ma indakum yanfad wa ma indallahi baq, abin da yake gurin ku yana ƙarewa, amma na gurin Allah wanzajje ne. A cikin hadisul qudusi Allah subhanahu wata'ala yake cewa inda za a tara mutanen duniya da na farko da na ƙarshe, da mutane da aljanu, kowa ya roƙi Allah abin da wato yake so, Allah ya ba mu kowa abin da yake so. Idan ma tiriliyon tiriliyon kake so ka roƙa, idan ma mutum mulki yake so, ya ce a bashi ninkin ba ninkin duniya, a bashi, kowa a bashi.
Allah subhanahu wataala yake cewa ma na ƙasa zalika mimma indi shay'a. Hakan ba zai rage arziki na da komai ba illa kama yanqusul mikhyadu idza udkhila fil bahr. Sai dai kwatankwacin kamar ka samu teku, sai ka saka allura, sai ka zare ta. Idan an ga ruwan tekun nan ya ragu, to bayan Allah ya gama raba wa mutane da aljanu na farko da na ƙarshe arzikin shi, wato abin da wato suka roƙa. Idan an ga ya ragu tekun nan bayan an zare allura, to wato za a ga arzikin Allah to ya ragu. To kun ga kenan arzikin Allah ba mai karewa ba ne. Mu daina raki. Duk abin da ya same mu, mu roƙi Allah. Saboda kiran wanda ba Allah ba, wannan kuskure ne, yana kaiwa zuwa ga shirka. Sannan yana daga cikin sharuɗa na addu'a mutum yayi addu'a da sunayen Allah guda 99 kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Ko da a ce baki iya su duka ba, sai ki riƙe wasu ki ta roƙon Allah da su, ki yi tawassali da sunayen Allah, ki roƙi Allah duk wasu buƙatunki. Sannan bayan mutum ya wa Allah yabo, ya yi wa Allah godiya, ya yi wa Allah yabo, ya kambama Allah, ya girmama Allah, me zai biyo baya addu'a? Sai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake cewa inna du'a mawqufun baina samai wal ard. Yace duk wanda ya addu'a, to addu'an nan tana nan a tsakanin sama da ƙasa. Yake cewa la yas'adu minhu shay'un hatta tusalli ala nabiyyika. Yace addu'arka ba za ta haura ba zuwa ga Allah madaukakin sarki ya sai kai salati ga annabinka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa a wani hadisi, kai a wata aya Allah yake cewa ilayhi yas'adul kalimut tayyib. Kalmomi kyawawa na addu'a suna haurawa ne zuwa ga Allah. Wal amalu salihu yarfa'u, aiki mai kyau shi yake daga waɗannan wato addu'o'i, shine liftansu. To daga cikin ayyuka mai kyau da yake daga addu'a akwai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana daga cikin sharuɗan addu'a mutum kar ya roƙi sharri. Wato duk wanda ya yi muguwa addu'a Allah baya karɓan muguwa addu'a. Akwai wanda suke ma kishiyoyinsu mugayen addu'a, amma na san babu su a nan. Saboda me? Saboda ana zuwa gurin profeso ana samun shiryarwa. Allah ya yi mata kaza, Allah ya yi mata kaza, Allah ya sa ɗanta ya mutu, Allah ya sa. To waɗannan mugayen addu'ar Allah baya amsa su. Duk wacce ta je take wa wata ‘yar uwarta musulma, ko kuma kishiyarta, ko kuma ƙanwar mijinta, ko kuma uwar mijinta take mata muguwa addu'a, to fa ta sani aikin banza take, ta shuka dusa ne. Allah baya amsa muguwar addu'a. Saboda haka yana daga cikin sharuɗan addu'a mutum yayi wato addu'a da abu mai kyau. Sannan daga ciki ita kuma addu'a tana da lokaci da Allah ya fi amsa addu'a. Yana da kyau bawa ya san lokacin da ya kamata ya roƙi Allah subhanahu wata'ala. To ɗaya daga cikin lokuta shine akwai idan ka raba dare gida uku, kashin ƙarshe, ukun ƙarshe, a wannan lokaci Allah yana amsa addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yunazzilu rabbana tabaraka wa ta'ala kulla lailatin ila sama'i dunya. Allah Ubangijinmu yana sakkowa saman duniya kowane dare. Kowane dare Allah yana sakkowa saman duniya. Hina tabqi sulusul layl, a lokacin da ya rage ɗaya bisan ukun daren ƙarshe shi yayi saura, fa ya kulu, sai Allah ya ce, man yad'uni, wa zai yi addu'a, fa astajib lahu, na amsa masa addu'arsa. Wa man yas'alani, wa zai roƙe ni, fa a'taituhu, in wato bashi abin da yake buƙata. Wa man yastaghfiruni, wa zai nemi gafara ta, fa aghfira lahu, sai na gafarta masa.
Sannan idan mutum ya zo addu'a ya ƙasƙantar da kai a gaban Ubangiji, ya nuna shi ba kowan komai ba ne, saboda Allah ce ud'u rabbakum. Daga cikin sharuɗan addu'a ka ƙasƙantar da kai, tadarru'an kana mai ƙasƙantar da kai, wa khufiyatan, sannan kana mai wato tsoron azabar Ubangiji. Innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah baya son waɗanda suke wato ƙetare iyakar Ubangiji. Sannan yana daga cikin sharuɗa da za a amsa addu'ar ka mutum ya kasance yana cin halal. Saboda hadisin nan na Abu Huraira wanda ya ambaci wani mutum ya ilu safara ash'asa aghbara yamud yadayhi ila sama'i ya rabbi ya rabb, yana ɗaga hannun shi zuwa sama yana cewa ya Ubangiji ya Ubangiji. Wa mat'amahu haram, abincin sa haram ne, abin shan shi haram ne, tufafin da ya sa haram ne, kai har ma abin da aka ciyar da shi har ya girma haramun ne. Abu Hurairah ya ce fa anna yustajabu lahu, ta ya Allah zai amsa masa wato addu'arsa. Sannan yana daga cikin addu'o'i wanda ya kamata mu riƙe da akwai suratul Fatiha, da akwai kuma amanar rasulu. Musamman amanar rasulu, musamman wato ita amanar rasulu,
Mata sauko wani
musamman amanar rasulu
shi wannan yake sunan shi.
su ne ayoyi biyu na ƙarshe na suratul Baqara, aya ta 285 da aya ta 286. Sannan ɗaya daga cikin amfanin amanar rasulu shine duk wanda ya karanta ta da daddare to fa ta isar masa. Malaman sharhin hadisi suka ce ta wato isar masa daga duk wani sharri. Wasu kuma suka fassara akan ta ma isar masa tsayuwar dare. Idan ya karanta amanar rasulu kamar yayi tsayuwar dare, sai dai ya ƙara abin da wato yake so. Sannan ita wannan amanar rasulu wata ajiya ce a ƙarƙashin al'arshen Ubangiji. Allah ya yi wani gida na zinare a ƙarƙashin al'arshen shi tun kan yalici sama da ƙasa da shekara 2000 ya ajiye amanar rasulu a wannan guri. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i, ya yi mi'raji, sai aka bashi amanar rasulu a matsayin kamar kayi bako sai ka bashi tsaraba. Amma ba a saukar mai da su ba har sai da ya koma wato a Madina. Sannan aka saukar mai da wato amanar rasulu da kuma suratul Fatiha. Saboda falalar suratul Fatiha an saukar da ita sama da su ɗaya. A wata ruwayan ma an saukar da ita time without number. An yi ta saukar da ita a sake maimaita ta saboda muhimmancinta. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zaune a wato Madina, mala'ika Jibril yana gurinsa. Sai aka buɗe ta, sai mala'ika Jibril ya ji ƙara daga sama, sai ya ɗaga kai. Ashe wata ƙofa ce aka buɗe ta wacce ba a taɓa buɗe ta ba. Wani mala'ika ne ya sauko duniya wanda bai taɓa saukowa ba sai a wannan ranar. Sai ya ce, ya Muhammad, abshir bi nurain, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai farin ciki, Allah ya baka wasu haske guda biyu, allati lam yu'ta nabiyyun qablaka qattun, wanda ba a taɓa ba wani annabi ba kafin kai, walam yu'ta ba'daka, sannan bayan ka ba za a sake ba wani wato annabi ba. Man da abihinna yustajaba lahu, duk wanda ya addu'a ya karanta waɗannan haske guda biyu, to an amsa masa addu'arsa. Su ne suratul Fatiha da kuma amanar rasulu. To waɗannan mu riƙe su da kyau. Addu'o'i waɗanda suka zo a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna da yawa. Haddace su yana da wahala sosai. To amma idan ka riƙe key point waɗanda suka fi muhimmanci daga ciki, wanda su sun tattaro komai da komai. Kun ga suratul Fatiha ta tattaro Alƙur'ani baki ɗaya. Saboda girmanta da darajarta tana da sunaye da yawa. Daga cikin sunayenta Ummul Kitab, saboda ta tattaro Alƙur'ani duka. Summary ce ta Alƙur'ani baki ɗaya. Sannan kuma ita ce a'azamu ayatan fil Qur'an, suratun fil Qur'an. Ita ce mafi girman sura da Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani. Sannan bayan haka ɗaya daga cikin suranta suratul Fatiha, saboda ita ce mabuɗin Alƙur'ani, da ita ake fara buɗe Alƙur'ani. Daga cikin sunayenta suratul Du'a, ana kiranta sura addu'a saboda ba wanda zai yi addu'a da wannan haske na suratul Fatiha face Allah sai ya amsa masa.
Ɗaya daga cikin sunanta Suratul Munajati, sura ce ta gana da Ubangiji da ya zo a cikin Bukhari. Annabi sallallahu Allah subhanahu wataala yake cewa hadisul qudusi, na raba Fatiha tsakanina da bawana. Daga lokacin da ba ya ce iyyaka na abudu, ya Allah kai kaɗai muke bautawa, to wannan lokaci yana ganawa ne da Ubangiji. Wa iyyaka nasta'in har zuwa ƙarshe, ihdinas siratal mustaqim, mutum ya addu'o'i. Sannan yana daga cikin sunayen ta ruqya, ana kiranta wato idan an ce ruqya shine addu'a. Zaka iya wato karanta ta sai ka hura a ruwa ka sha. Yana daga cikin sunayen suratul Fatiha. Sannan ana ce mata suratul Hamd saboda ta fara da godiya. Sannan yana daga cikin sunayenta suratul Sala saboda duk wata sallah sai an karanta suratul Fatiha. To ba lokaci kuma ga mai tsayarwa, an riga an nuna min saura wato mintuna kaɗan, ba da haka ba da insha Allah mun sha karatu a suratul Fatiha. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.